Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 31 da 25 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka da kuma shafinmu na bbchausa.com. Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewa shugaban Amurka Donald Trump ya dakatar da shirinsa na sanya wa Mexico haraji na tsawon wata guda. Ana sa ran shugaban Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da takwaransa na Rwanda za su halarci taron ƙasashen yankin domin tattaunawa kan faɗan da ake gwabzawa a gabashin Congo. A Najeriya, rundunar 'yan sandan jihar Taraba ta ce har yanzu 'yan bindiga na ci gaba da garkuwa da wasu mutanen da suka sace a ƙaramar hukumar Lau a ranar Asabar da ta gabata, inda ta ce ta dukufa wurin ƙoƙarin ceto su.
An bazama cikin jeji don kasan wannan akwai tsaunuka a wannan irin duwatsu ne ke tare wannan yasa a tsakiya. An hau kan duwatsu nan zuwa yanzu dai an samu ceto mutum shida cikin tarar nan ba tare da jin ciwo ko rauni ba ko guda.
Taro yau dai a Najeriya, hukumar tsaro ta Civil Defense a jihar Kano ta musanta rahotannin asarar rayuka sakamakon hargitsin da aka samu yayin rushe wasu gine-gine da aka yi ba bisa ka'ida ba a unguwar Rimin Zakara a ƙaramar hukumar Ungogo.
Mun yi aiki da sauran jami'an tsaro a wannan waje kuma armed security personnel duka, amma dai ni ban ji labarin cewa ko an sami a lokacin wani jikkata na rai ko samun rauni ba haka.
Tumuna kuma ɗauke da labaran wasanni duk dai a cikin shirin, amma sai bayan Raliya Zubairu ta karanto labaran duniya.
Shugaba Trump ya dakatar da shirinsa na sanya wa Mexico haraji na tsawon wata guda. Shugabar Mexico Claudia Sheinbaum ta amince ta ƙarfafa tsaro kan iyakar arewacin ƙasar da ƙarin dakaru 10,000 domin daƙile ayyukan masu safarar miyagun ƙwayoyi.
Negotiations will now begin between the Trump administration and the Mexico government to try to reach a lasting deal to avoid the trade tariffs.
Wakiliyar BBC ta ce a yanzu ɓangarorin biyu za su fara tattaunawa da juna ne akan yadda za su cimma matsaya mai ɗorewa domin kaucewa harajin kasuwancin. Shugabar Mexico ta ce Mr. Trump ya yi alƙawarin ɗaukar matakan daƙile makaman da ake safarar su cikin ƙasar. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce ya karɓi ragamar iko na hukumar raya ƙasashe ta Amurka wato USAID. Ya ce ya ƙudiri aniyar kawo ƙarshen abin da ya kira ƙin bin manufofin shugaba Trump da hukumar ke yi.
I'm the acting director of USAID. I've delegated that authority to someone, but I stay in touch with him.
Ya ce a yanzu ni ne muƙaddashin darakta na hukumar ta USAID kuma na miƙa iko ga wani, amma za mu ci gaba da tuntuɓar juna.
And again,
Hukumar dai ta USAID tana cikin manyan hukumomin agaji na duniya, sai dai mutumin da Mr. Trump ya naɗa domin inganta ayyukan gwamnati a yau Litinin ya kira ta a matsayin wurin da ake da gungun marasa gaskiya bayan ya umarci ma'aikatan hedkwatar hukumar da ke Washington akan kada su shiga ginin. Ana sa ran shugaban Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da takwaransa da Rwanda za su halarci taron yankin domin tattauna kan rikicin gabashin Congo. Yunkurin haɗa mutanen a baya-bayan nan wato yunkurin haɗa mutanen a baya ya ci tura, sai dai shugaban ƙasar Kenya ya ce shugabannin biyu za su kasance a birnin Dar es Salaam na ƙasar Tanzania a ranar Asabar mai zuwa.
And it's believed that this joint summit between the East African and Southern African leaders will help to provide those solutions.
Wakilin BBC ya ce an yi amanar cewa taron haɗin gwiwar da za a yi tsakanin shugabannin ƙasashen gabashin Afirka da takwarorinsu na kudancin Afirka zai taimaka wajen samar da hanyoyin da za a bi domin samun zaman lafiya.
But of course, there still remains.
Haka kuma ƙungiyar ƙasashe bakwai masu ƙarfin tattalin arziki a duniya wato G7 da Tarayyar Turai da kakkausar murya sun yi Allah wadai da harin da mayaƙan 'yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan Rwanda suka kai wa gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, tare da bayyana shi a matsayin keta hakkin 'yancin ƙasa. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce an fara gwajin allurar rigakafin cutar Ebola a ƙasar Uganda bayan kwanaki 3 da aka sanar da ɓullar wata sabuwar nau'in cutar. A halin yanzu babu wata allurar rigakafi da aka amince da ita kan nau'in cutar Ebola ta Sudan, wadda ta yi sanadin mutuwar wata ma'aikaciyar jinya a Kampala, babban birnin ƙasar. Rahotanni sun ce masu zanga-zanga sun hallara a kan titunan wasu garuruwan Siriya suna kira da a saki 'yan uwansu da ake tsare da su waɗanda galibi sojoji ne a gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Bashar al-Assad. Ƙungiyar da ke sa ido kan batutuwan da suka shafi hakkin bil'adama ta ce ana tsare da tsofaffin sojoji fiye da 9,000 tun bayan hamɓarar da gwamnatin Bashar al-Assad a watan Disambar bara. Masu zanga-zanga sun ce sabuwar gwamnatin bata ba su damar tattaunawa da su ba.
Ko amsa kiraye-kiraye, wato ko amsa kiraye-kirayensu na sakinsu. To, ƙarshen labaran duniyar kenan.
To, a gaida Raliya Zubairu da labaran duniya. To yanzu kuma sai rahotanni. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce ya tattauna da Firaministan Canada Justin Trudeau game da harajin kasuwancin kashi 25 cikin 100 da yake shirin aiwatarwa a gobe Talata. Ana sa ran dai za a ci gaba tattaunawa kan batun da yammacin yau Litinin bayan Mr. Trump ya tattauna da takwararsa ta Mexico Claudia Sheinbaum. Canada da Mexico dai sun ce za su mai da martani kan harajin da Amurka ta kakaba masu, amma jami'an fadar White House sun yi bayanin cewa akwai yiwuwar za a iya samar da mafita da za ta kawar da takun sakar kasuwanci tsakanin ƙasashen. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Shugaba Trump ya ce ya ɗauki waɗannan matakai ne don daƙile matsalar shigar da miyagun ƙwayoyi da kuma kwararar bakin haure zuwa cikin Amurkar. Ya kuma yi barazanar komawa kan ƙungiyar Tarayyar Turai EU. Yayin da ke magana da BBC, masanin tattalin arziki kuma tsohon ministan kuɗi na ƙasar Girka, Yanis Varoufakis, ya ce haraje-harajen ka iya samar da ƙarin kuɗaɗen shiga ga gwamnatin Trump.
Every American president is hamstrung by Congress.
Ya ce kowane shugaban Amurka a hannun majalisar dokoki yake. Majalisar dokoki, musamman ta wakilai, suke juya akalar lalitar gwamnatin Amurka, kuma yana da rinjaye kaɗan ne a majalisar wakilan. Yanzu waɗannan haraje-haraje za su iya amfani wa tattalin arzikin ƙasar, ƙaruwar samun tarin daloli ne ga gwamnatin.
For the administration.
Shugabar ƙasar Mexico Claudia Sheinbaum ta ce shugaba Trump zai jinkirta aza harajin kashi 25 bisa 100 akan ƙasarta da wata guda. Bayan tattaunawa da Mr. Trump, shugaba Sheinbaum ta ce Mexico za ta gaggauta ƙara dakaru 10,000 a kan iyakar da ke arewaci don taimakawa wajen daƙile fasakorin miyagun ƙwayoyi. Ta kuma ce ya yi alƙawarin ɗaukar matakan magance fataucin makamai zuwa cikin ƙasar Mexico. Mr. Trump ya kuma yi magana da Firaministan ƙasar Canada Justin Trudeau game da irin waɗannan ƙarin haraje-harajen shigar da kayan da zai fara aiki a ranar Talata. A sakamakon hakan, darajar hannayen jarin Amurka da Canada da Mexico sun yi matuƙar faɗuwa a farkon hada-hada.
To an gaida Bilkisu Babangida. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda hukumar tsaro ta Civil Defense a jihar Kano ta yi ƙarin bayani game da yamutsin da aka samu wajen aikin rushe wasu gine-gine da aka yi ba bisa ƙa'ida ba a unguwar Rimin Zakara a ƙaramar hukumar Ungogo ta jihar. Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar SP Ibrahim Idris Abdullahi ya ce hukumar su ba ta da masaniya game da rahotannin da ake cewa an samu asarar rayuka a yayin arangamar da mutanen gari suka yi da jami'an tsaro a yankin. Ga bayanin da ya yi wa Badamasi Abdulkadir Mukhtar a hirarsu.
Akwai takarda ta gayyata, request ne daga Jami'ar Bayero da kuma ma'aikatar kula da sha'anin da ya shafi ƙasa a nan jihar Kano, wanda suke da guri su Jami'ar Bayero kenan a nan jikin makarantar daga baya na Rimin Zakara, gurare da aka gina ba bisa ƙa'ida ba bisa doka ba, alhali wajen ko filin mallakin ita jami'a ne. To shine aka gayyaci hukumar mu. Baya ga hukumar mu akwai sauran hukumomin tsaro, armed security agency, ba iya civil defense ba, wato mu kula da abubuwan da kaje kaje domin a yi abun lami lafiya ba tare da wata mishkila ba. To bayan an je za a fara wannan aiki wajen misalin ƙarfe 11 na dare.
11 na dare na ranar Lahadi kenan?
Eh, haka sosai. Wasu suka taru suka kawo yamutsi wanda muna tunanin waɗanda suke wannan abun zaune gari banza ne. Sun je sun haike wa jami'an tsaro ta yin jifa na duwatsu da maganganu da ta kai ga akwai motoci na jami'an tsaro waɗanda aka ainihin fasa. To muna cikin wannan yamutsi da jami'anmu da sauran duka hukumomin tsaro waɗanda muka yi aiki a haɗe a tare da su a wajen. An yi ƙoƙarin a gaya za a yi a kwantar da hankali. To ana cikin wannan yanayi dai mu jami'anmu suka janye cikin ƙwarewa ba tare da an sami wani abu wanda za a musguna wani ko kuma a ci zarafinsa ba.
Me gaskiyar rahoton cewa an sama asarar rai a wannan aiki?
To gaskiya mu a hukumar mu bayan wannan yamutsi ya tashi jami'anmu suka janye daga wannan waje. So daga baya dai bamu san abin da ya faru ba.
Ba ku da rahoton cewa an yi rashin rai?
To gaskiya jami'anmu.
Mun yi aiki da sauran jami'an tsaro a wannan waje kuma armed security personnel duka, amma dai ni ban ji labarin cewa ko an sami a lokacin wani jikkata na rai ko samun rauni ba haka.
Tunda ka ce an yi jefe-jefe da abubuwa, akwai wanda ya samu ciwo ko jami'an ku ko sauran jami'an tsaro?
Akwai wanda ya samu rauni daga cikin jami'anmu, to amma kamar yadda na ce, ganin faruwar abin ne da irin yadda wajen ya yamutse ne suka janye suka bar wajen.
Gidaje ne koko shaguna ne na siye da siyarwa?
Jami'anmu dai sun je wajen kuma ƙoƙari suka yi duk gine-gine da aka yi a wajen, ko da shago ne ko kuma gidaje ne dai, a yi aikin da ya kamata kamar yadda ainihin doka ta tanadar.
Akwai tanadin doka da ya ce a je a yi rusau a cikin dare, domin ka ce ƙarfe 11 da wani abu ne na dare.
To kamar yadda na faɗa kuma wannan abu a fili yake, an bayar da notice su waɗanda suke da mallakar wannan waje ba ɗaya ba, ba ainihin biyu ba. So idan akwai wani abu wanda yake ya shafi makamancin irin wannan, akwai hukumar da suka gayyace mu, namu sa ido ne da kuma bayar da kariya ga rayukan al'umma da dukiyoyin gwamnati da na al'umma duka gaba ɗaya. Su waɗanda suke da mallakin wannan waje, ina ga ana iya tuntuɓar su domin ƙarin haske akan yanda al'amarin yake ta abin da ya shafi notice ɗin da aka bayar da wasu abubuwa dai makamantan haka. Rawar da muka taka shine mu je wajen mu kuma kula da abin da kaje ka zo domin kar a sami waɗansu mushkiloli ko kuma wato a sami ɓarkewar rikici sakamakon wannan aiki da za a yi.
SP Ibrahim Idris Abdullahi kenan, jami'in huɗa da jama'a na hukumar tsaro ta Civil Defense a jihar Kano. To har ila yau dai muna Najeriya, inda rundunar 'yan sanda ta jihar Taraba ta ce har yanzu 'yan bindiga na nan sun ci gaba da garkuwa da sauran mutanen da suka ɗauka a garin Jimlari da ke ƙaramar hukumar Lau a jihar, inda kuma suka nemi kuɗin fansa har naira miliyan 10. Maharan da sun kashe mutum ɗaya a lokacin da suka kaddamar da harin na ranar Asabar da ta gabata. Baya ga haka, rundunar Brigade na shida ta sojojin Najeriya ita ma ta fitar da wata sanarwa na kama wasu 'yan fashin daji da ta ce su ma sun addabi jihar ta Taraba. Ga ƙarin bayani a rahoton Zubair Ahmad.
A harin na garin Jimlari Lau a jihar Taraban, bayanai na cewa baya ga mutum ɗaya da 'yan bindigar suka kashe, sun kuma yi garkuwa da akalla wasu takwas waɗanda suka gudu da su a dazukan yankin da ke cike da tsaunuka. Ga ma ƙarin bayan da wani ɗan garin na Jimlari Lau ya min game da harin.
An ɗauki mutane tara, sannan kuma an kashe ɗaya. Kaga wayewan gari yau dai da safe sun sako huɗu daga cikinsu su zo su nemi kuɗin fansa a gurguje su kai musu, sun suna son su bar gurin yadda suka ce.
Kamar sun ambata adadin abin da suke so a biya su kuɗin fansa?
Sun dai ce miliyan 15 suke nema, suka sako wa yara guda huɗu su zo su nemi wannan kuɗin.
Ya yanayin jama'ar garin yake yanzu, akwai kwanciyar hankali?
A dai yanzu akwai kwanciyar hankali gaskiya, saboda sojoji suna yanan suna yawo, ba wani fargaba a zukatan mutane yanzu. Ana nan ana gudanar da rayuwa dai kamar da aka saba.
Mai magana da yawon rundunar 'yan sandan jihar Taraban, SP Abdullahi Usman, ya tabbatar min da kai harin, sai dai ya ce bayan da rundunar 'yan sanda da haɗin gwiwa da sauran jami'an tsaro da 'yan banga waɗanda suka bazama a dajin domin bin sawun 'yan fashin dajin, aka samu nasarar ceto wasu da aka yi garkuwa da su.
Ran Asabar da gabata, wato 1 ga watan Fabrairu na 2025, aka sami wannan akwan ta'addanci a cikin garin Jimlari da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Lau da ke nan cikin jihar Taraba. Maharan nan sun zo da bindigogi cikin dare misalin ƙarfe 1 suka farma iyalai da ba an ɗibi mutum tara, kuma ɗaya game da ajalinsa mai suna Umaru.
Wane matsayi ake ciki ƙoƙarin da su rundunar 'yan sanda da kuma sauran jami'an tsaro ke yi?
Daga samun labarin akwai wannan abu, shi kwamishinan 'yan sanda jihar Taraba, wato CP Ukachi Peter Opara, ya tada zarata na ɓangaren kidnapping da sauransu da kuma 'yan sandan da ke cikin lauɗin, maharba da 'yan banga, an bazama cikin jeji don kasan wannan gurin akwai tsaunuka a wannan area, duwatsu ne ke tare da wannan yasa ƙauyen a tsakiya. An hau kan duwatsu nan zuwa yanzu dai an samo ceto mutum shida cikin tara nan ba tare da jin ciwo ko rauni ba ko guda. An shigo da su cikin garin Lau, an dubi lafiyarsu asibiti zuwa yanzu.
Kazalika, wani abu mai kama da haka, rundunar Burgen na shidda na sojojin Najeriya da ke aikin samar da tsaro a jihar Taraban ta sanar da cewa sun yi nasarar kama 'yan fashin daji 23 tare da hallaka guda daga cikinsu a ƙaramar hukumar Karim ta jihar Taraba. Sanarwar, wadda mukaddashin mataimakin daraktan watsa labaran rundunar Taraba, Captain Olomo Bunde, ya fitar, ya ce rundunar ta gano tarin makamai da dama da suka da bindigogi da albarusai da kuma adduna. Kwanan nan dai rahotanni na cewa 'yan bindiga na ƙara kaimin kai hare-haren su a garuruwan jihar Taraba, inda 'yan kwanakin nan ma rundunar sojin ta kama wani mai suna Gambo Grema wanda ke da nasaba da ƙungiyar Boko Haram, wanda kuma suka ce bayan tuhumarsa ya shaida.
Abuja, Najeriya.
To kuma da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 9 saura minti 16 a Najeriya da Nijar, wato 8 saura minti 16 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu haka rundunar tsaro ta 'yan sandan Najeriya ta tsananta matakan tsaro bayan ɓarkewar wani rikici mai muni a garin Esauke da ke ƙaramar hukumar Obokun a jihar Osun, wanda ya sanadiyar raunata mutane da dama.